Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya samu wannan posting ɗin ya ƙoƙari ya sharing ɗin shi zuwa wasu group. Domin ta'addancin da Igbo suka yi ma Hausawa a Abuja. Abin da zai baka haushi da baƙin ciki shine duk cikin waɗannan shugabannin Arewa da manya wanda suka fito suka yi alawadai ɗin nan game da abin da watannan tsinanniyar, wato Deborah, wanda ta yi a Sokoto, wanda shi ne ya sa suka fito suka ce wai sun yi alawadai da lamarin, kun ji su shiru. An kashe musulmai fiye da mutum 30, an raunata mutane da ba a san adadinsu ba ma. A yanzu hakan nan akwai wanda da yawa da safen nan ma suka rasu a gadon asibiti. Amma abin da zai ba ku haushi da ban takaici shine har yanzu babu wani daga cikin shugabannin Arewa da ya fito ya magana. Yanzu kai tsaye, kafin ku ji abin da ya faru ma na farko, tun farkon musabbabin rikicin har zuwa ƙarshen abin, ya kamata ku fara sauraron abin da su Ibon suke faɗi a nan wurin. Inda suna magana akan wai su je su ɗibo bindigu, kun fa ji, su je su ɗibo bindigu. Sai ka ce wasu jami'an tsaro.
See war. Omo, jazz no word for this one o. Jazz no word for this one. Ah ah. Ah ah. See war, guy. Una just carry gun.
No surrender.
Make Igbo men just carry gun, guy.
No retreat, no surrender.
Una just carry gun.
Ọ ma ndị okwute ehiti heavily o.
Nan kuma bayan sun yi aika-aikan da suka yi ne, inda iya waɗanda aka iya ƙiyasin waɗanda suka kashe kenan mutum 30 da wani abu. Sannan sun raunata fiye da 50 ma, ba ma dai a san adadin wanda aka raunata ba su ma na ainihi, don ko su sun ma gagara ƙiyasi. Amma wannan shi ne abin da ya tunzura al'ummar Hausawa har ta kai ga sun fara ƙona shagunansu a can ɗin. Yanzu kafin nan, yanzun nan za ku ji abin da ake faɗi a cikin wannan bidiyon kafin mu kawo muku wato cikakken bayani akan abin da ya faru. Da Allah ku yi ƙoƙari ku yi sharing ɗin wannan bidiyon. Domin lamarin ya zo da rainin wayo ne, suna ta canza yanayin abin da ya faru gaba ɗayan shi. Abin da ya faru daban, abin da suke faɗi daban.
Cikin daji. Duk nan an kwashe mutane daga wata nan. Inna lillahi, ga wasu mutane can, they've been shot, they've been shot. They've been shot. Oh my God, subhanallah. Ga mutane nan da yawa, duba ƙananan yara. Oh my God. They shot many people. Oh, the road is clear now, but people have been shot a lot. They abandoned those they shot. Sun watsar, sun yi ta batun waɗanda suka haharba. Motoci da yawa, ga wata, ga wata nan ita ma.
Ina sarki musulmi, sarkin Sokoto? To, ga fa abu ya faru. Ina a Sanato Shehu Sani Kaduna, ina Atiku Abubakar, ina Sheikh Bala Lau, sannan kuma da duk wanda suka nuna alhininsu da alawadai na lokacin kisan Deborah akan ta'addancin da ta yi. Yau an waye gari ƙabilar Igbo suna kashe Hausawa babu gaira babu dalili akan abin da ba wai ya ma faru ba ne bisa wai rigima ko wani abu. Ƙaran kwana da tsautsayi shi ya kawo al'amarin. Ga mafarin rigiman tun farko. Wata Inyamura ne ta zo ta samu ɗan acaɓa wanda ya kasance Bahaushe, sannan ta buƙaci ya kai ta inda take son su je tare. Suna cikin tafiyansu sai aka samu hatsari da motan da ke ɗauko gas, babban mota. Bayan an samu hatsari, sai ya zamana cewa bayan hatsarin, duk da ya kasance shi ɗan acaɓan shi ma ya raunata sosai sosai. To amma kuma ita wato waɗannan wato ƙabilan Inyamuran wanda ya ɗauko ta, ita kuma wato lamarin ya kai ga har kanta ya fashe, ta mutu. A take a gurin sai mutane suka taru suka yi cincirindo da ƙabilun da ke wurin suka zo, da suka bi wato sababin abin da ya faru na hatsarin, sai suka gane cewa ai ‘yar uwansu ce, wato Inyamura, ita ce ta mutu. Don haka sai suka fara ihu. Bayan mutuwar tata, da mutane suka zo suka taru a wurin, sai ƙabilu wanda suke wurin, wato na Igbo, suka zo. Bayan ƙabilun Igbo sun zo wurin, daga nan sai suka tabbatar da cewa Inyamura ce, tunda duk inda ka ga musulma dai ka san musulma ce, inda ba musulma ba musulma ba ce. Sai suka fara ihu suna kururuwan cewa an kashe musu ‘yar uwa da sauransu. Daga nan lamarin ya kai ga ana tashin tashina na musayan yawu wanda ba a taɓa irin shi ba a nan dai Abuja. Daga nan abu na gaba Shine sai wannan posting wanda kuka ga nayi na farko-farko, wanda suke cewa wannan abu ya yi yawa, ya kamata su je su ɗibo bindigu. Bari ma mu ƙarasa muku yanzu.
See war. Omo, jazz no word for this one o. Jazz no word for this one. Ah ah. Ah ah. See war, guy. Una just carry gun.
No surrender.
Make Igbo men just carry gun, guy.
No retreat, no surrender.
Una just carry gun.
Ọ nwere ndị okwute ehit heavily o.
Daga nan sai suka juya abin ya koma faɗan ƙabilanci wanda suke neman su wato tado da Biafra. Daga nan suka fara wato harbe-harbe da bindigu, suna kashe mutane, mutane na gudu. Hausawa wato 'yan arewa su suke kashewa. Bayan sun fito da bindigu, sun zo suna ta kashe-kashen mutane. Bayan sun yi ɓarna iya ɓarna. Akwai wani masallaci, masallacin Abu Huraira ma, inda suka je suka kashe mutum biyu a cikin masallacin, inda suka raunata mutane bila adadin. Bayan tafiyarsu ne daga bisani, ganin rashin adalcin da Hausawa suka ga an musu ba tare da wani hukuma ta hoɓɓasa a wurin ba, ya sa su ma suka kwaikwayi abin da 'yan ƙabilan Igbo suka yi na ɗaukar doka a hannu, amma su ba kisa suka yi ba, don ba su kashe ƙabilan Igbo ko ɗaya ba. Sai dai sun je sun bi wato kasuwanninsu inda suke har da Hausawa ma. Kasancewar kasuwa ce wanda ta haɗa Hausawa da Inyamurai, amma su sun fi yawa, sai Hausawa suka yi kan mai uwa da wabi, suka ƙona shaguna da dama a wajen nan. Wannan shine gaskiyan abin da ya faru, amma akasin haka ake ta yaɗawa. In dai ka ji ana magana akan adalci ko alawadai, to al'umman Hausawa su ne aka wato taɓa, ko kuma a'a, su ne suka ga rashin adalcin ya yi yawa suka taɓa, sai ka ga an zo ana alawadai. Amma idan su aka kashe aka cuta, za ka ji manyan arewanmu sun yi ƙus. Ku duba ku ga lokacin da aka kashe wancan tsinanniyar mace guda ɗaya, mace ba ma namiji ba, guda ɗaya, kuma laifi ma ta yi ita. Da aka kashe ta, shugabannin arewa kafin ka ce ofa sun fito suna ta alawadai, suna suruce-surucensu. Baicin lamarin ya zo da fahimtar mutane sosai sosai, an cire magana aƙida da komai, an fuskanci gaskiya da gaskiya. Da abin da shugabannin nan za su yi ma sai ya wuce hakan muni, domin har yanzu ba a sako su ba. Idan ƙabilu aka yi ma abu, nan da nan za ku ga duk inda wanda suka yi laifin nan suke an je an kamo su. Amma idan Hausawa aka yi ma, shiru za ka ji, ba wanda zai magana balle bin kadi, saboda mu ba a ɗauke mu a matsayin rayuka ba. Kada ku manta, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyon, sannan ku danna link domin kallon cikakkun bidiyoyi a wanda ya danganci wannan rikici, wanda wato su Facebook ba za su ba mu daman ɗaurawa a ciki ba. Muna godiya da ziyara.